حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Subhanahu wa ta'ala, wanda ya umarce mu da kamewa, ya umarce mu da mu zama masu kunya, ya hane mu daga shigar banza da yaɗa tsiraici da ƙetare iyakokinsa subhanahu wa ta'ala. Na godiya a gare shi, na neman agajinsa da tanyansa, na neman gafararsa, na tuba zuwa gare shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku taron musulmi, na wa kaina wasici, na wa kaina wasici, na muku wasici da mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafi girman guziri da za ka yi shi a wannan rayuwa ɗin ka ƙetare zuwa lahira. Tsoron Allah ita ce hanya ta kuɓuta a wannan duniya da lahira. Allah yana cewa wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri cikin yi wa Allah ɗa'a, kuka doge daga saɓa wa Allah, kuka ƙi ku saɓa wa Allah, kuka yi haƙuri, kuka bi Allah, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to ku sani fa inna zalika min azmil umur. Ya ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku sani cewa wannan addini na Musulunci ya girmama lamarin hijabi ga 'ya'ya mata, ya yi umarni da lallai a tsare su, ya hane su daga wato ainihin yaɗa tsiraici da kuma yaɗa adonsu a tsakanin wato ainihin waɗanda ba muharraminsu ba, saboda abin da hakan yake riskarwa zuwa ga zinace-zinace, zuwa ga yi wa mata fyaɗe, zuwa ga yaɗa a wato ainihin hijabi ɗin ya zama wata alama ce ta kamewa da tsarki a wajen 'ya'ya mata. Saboda girman lamarin, Allah ya yi wasici da shi. Wanda ya aiko da wasicin shine Jibrilu, gurin wanda ya aiko da wazo ya kawo wa wasicin shine manzon Allah. Waɗanda za a isarwa da saƙon su ne muminai. Idan ka ga zubin zuwan saƙon, za ka gane lallai Allah ya girmama sha'anin hijabi. Allah ice ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi Muhammadu ɗan Abdullahi, kulli azwajika, ka gaya wa matayenka. Aka fara da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, waɗanda Imam Ibn Hazmin ya ce khairu hazihil umma ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matayenka, wa banatika, da ‘'ya'yayenka, su Fatima da Zainab, su Ruqayya, a cikinsu akwai har da sayyidatu nisa'i alil janna, shugabar matan aljanna Fatima radiyallahu anha. Bayan an gaya wa matan mahaifinta, iyayenta, su ma a gaya musu, wa banatika wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nisa'il mu'minina. Menene saƙon? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su ringa sanya jilbabunsu, suna rufe jikinsu sun kif tun daga sama har ƙar, kar a ga komai a jikinta. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Allah ice zalika, idan suka yi haka, suka yi shiga ta addinin Allah, Suka rufe tsiraicinsu, ba su nuna adansu ba. Allah ice zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ne zai fi kusa da a gane su ‘'ya'ya ne su, mutanen kirki ne su, muminai ne su, kamammu ne su, fala yu'zain, ba za a cutar da su ba ta hanyar yi musu fyaɗe, ba za a cutar da su ba ta hanyar ya latsa su yanda ake latsa matan banza, ba za a cutar da su ba ta hanyar zina da su, ba za a cutar da su ba ta kowace fuska. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya ku matan da kuka yaɗa tsiraici a da kafin ku ji saƙon Allah, ku sani Allah mai yawan gafara ne da jin kai. Idan kuka tuba, kuka daina yaɗa tsiraici, kuka koma gare shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanku. Sai dai duk da wannan aya da muke karanta ta a cikin Ƙur'ani, idan mutum ya kalli wato ainihin rayuwar 'ya'ya mata da suke da'awar musulunci da imani, sai kaga kaico, sai kaga kaico, sai kaga kaico, abun wayyo Allah, ta yanda wato ainihin za mu gani a zamaninmu tabarruji ya yaɗu, yaɗa tsiraici da yaɗa ado ya fantsama a cikin al'ummar da take da'awar imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ga matayenmu suna sanya wasu riguna da suke cewa riguna ne na musulunci, suna sanya wasu riguna da suke ce da su abaya, da wadda take cike da tsiraici wajen nuna jikinsu, wajen nuna adonsu. Sun in kai musu magana sai su ce wai ai Larabawa ma haka suke sawa. Kai ka ce an turo musu Larabawa ne. Suna kallon aikin Larabawa a matsayin duk abin da suka yi wai wannan ɗin musulunci ne, bayan hakan kuma ba shi da wata alaƙa da musulunci. Abaya ce ta fitina da yaɗa tsiraici da yaɗa wato ainihin adon mata a tsakanin mutane. Abaya ce wadda ba ta rufe tsiraicin mataye, abaya ce wadda za ka tarar da ita ƙuntatacciya, tana nuna jikin mataye. Za ka ganta an yi mata ado, ka ga su sun sa su suna yawo a cikinsu. Za ka ga wannan abaya ɗin tana nuna wasu sassa na jikin mataye in suna tafe. Idan kai duba zuwa ga wato ainihin wannan abaya, za ka tarar wato ainihin abaya ce ta tsiraici, ba abaya ce wadda take rufe jikunansu ba. Banda ado da kwalliya da wato ainihin take jikin wannan abaya ɗin, kuma sai ka samu wani sashi na mataye suna wato ainihin fitowa a cikin wannan abaya. Kai ka ce lisanu haluhum, kai ka ce cewa suke yi, ya ku maza, ku kalle ni, ku duba jikina, ku ga sassan jikina, ku ga yanda guri kaza ya kaza, ku ga yanda guri kaza ɗina ya ɗaga. Kai ka ce sun fito ne su nuna wa mazaje na kan hanya irin wannan aiki ɗin. Iyaku al'ummar musulmi, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin abin da Imamu Musulmi ya yi ruwaya ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, annabi ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma. Annabi ya ce wasu nau'ika na 'yan wuta ban taɓa ganin su ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan nau'ika na 'yan wutan babu su a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma addini ba za ka yi ka shiga aljanna ba sai ka yi irin na annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye waɗannan mutane kaso guda biyu? Annabi ya ce wato ainihin ƙaumun, waɗansu mutane, ma'ahum siyatun, a tattare da su akwai bulalai, ka aznabil baqari, tafka tafkan bulalai kamar jeluna na shanu, yadribuna bihan nas, suna tafkar mutane da wannan bulalai din. Malamai suka ce me ake nufi? Suka ce ana nufin waɗansu mutane da za su ɗau makamai su afka wa al'umma su dinga kashe su babu gaira babu dalili, kamar 'yan daba, kamar 'yan kwacen waya, kamar 'yan kidnapping, kamar 'yan Boko Haram, kamar 'yan kaza 'yan kaza. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin azzaluman shugabanni waɗanda suke shan jinin talakawa, waɗanda suke azabtar da talakawa, da sauran nassosi. Amma abun mamaki, Sai ka tarar da mutum da sunan sunna, kuma malami yana kira zuwa ga sunna, wai ya buɗi baki ya ce wai duk abin da shugabannin nan suka zalunce mu, idan Allah ya ga dama zai yafe musu, ko mun yafe ko ba mu yafe ba. Har ma ya ce wai wanda ya ce sai sun biya mu haƙƙinmu a lahira Allah ba zai yafe ba, wai wannan maganar banza ce. Wanda kuma shi ne yake yin maganar banza ɗin, shi yake maganar banza, wanda ya saba irin waɗannan maganganu. Lokacin da ake tattaunawa akan hadisin abawai Rasulillah, waɗanda suke karanta hadisan ala zahiriha, haka ya ce musu wai akabira mujrimiha. Haka lokacin da ake yaƙi da Iran da Isra'il, haka kawai da molanka ya zauna ya ce duk wanda baya fatan Isra'ila su nasara wai munafiki. Haka kawai abin da ra'ayi ne, ba wani nassi aka saba ba, ka ce wa mutane munafukai saboda wannan. Ka buɗe wa maɓarnata ƙofa su ci gaba da zaluntar mutane, su ci gaba da shan jinin talakawa, suna zalunta su. Kawai in suka gama cutar mu, wato sai su je aikin hajji, su yi hajji ko su yi umara, sai mutum ya dawo ka yaumi waladatu ummu, ya ci banza. To idan haka ne, mu ma mu daina karantarwa man, mu ajiye, mu ɗau makamai. Ai duk muna so mu kuɗi, mu more wa rayuwa, mu kashe wani, mu ɗau dukiyarsa, mu wa wancan, mu wa ƴar wani fyaɗe, mu wa matar wani fyaɗe, mu kashe wanda muka ga dama, mu ci naman alade, mu sha giya. Allah zai yafe mana. Mu zalunci wanda muka ga dama Allah, bayan Annabi yana cewa hatta dabba mara ƙaho da ta tunkuyi mai ƙaho da ta tunkuyi mara ƙaho, ranar lahira sai an kawo su an wa wannan mara ƙahon ƙaho ta rama tunkuyinsa. Allah yana cewa wa mai yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya saci dukiyar mutane sai ya zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Yanzu irin wannan maganar ba ƙara tabbatar da maganar Karl Marx kake ba? ‘Yan boko fa suna nan suna karanta maganganu irin su na Karl Marx, kuma sun yadda da su, kuma suna jira su gansu a zahiri. Karl Marx da shi da ɗan uwansa Engels suna sukan addini, suka ce religion is an opium of the masses. Suka ce addini wani kayan maye ne da ake ba wa talakawa don a ci gaba da cutarsu, a hana su ɗaukan, a hana su karɓar haƙƙinsu a wajen masu mulki. Suna nuna cewa addini wani tool ne, wani makami ne da masu mulki suke amfani da shi wajen zaluntar talakawa. Haka Karl Marx ya ce. Yanzu ɗan bokon da ya karanta wannan, Karl Marx ya gaya masa haka, kawai sai kuma ya zo ya ga wani malamin addini wanda ake cewa su ne Ahlus sunna, su ne a addinin ma akan daidai, yana cewa wai ko ka yafe ko baka yafe ba, in an je lahira zalunta ka da wa'annan shugabannin suka yi, kawai Allah zai yafe. To ka dubi fa a cikin wa'anda Annabi ya faɗa, kaso biyu 'yan wuta, kaso biyu kai tsaye ce ‘yan wuta. A ƙarshen hadisin za mu je ce ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba, in ji manzon Allah. A cikinsu masu sharhin hadisi suka ce wa'annan masu bulalai suna dukan mutane, suka ce azzaluman shugabanni. Amma kawai wani ya ci ya ƙoshi saboda yana da alaƙa da 'yan siyasa, kawai ya yi magana. To ku sani, ‘yan uwa, ku sani, wannan maganar da ya faɗa baya da aya, baya da hadisi, tsabar molanka ne da shirme da shirbici. Saboda ni an kira ni kwana ɗaya biyu da yi magana, ana mun fatawa, wani ɗan uwa ice gashi nan mutane suna ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su zato suke wai hadisi ne ya faɗa haka, suna ta ƙaryata Annabi. Muna cikin wannan yanayin da Abdul Jabbar ya koya wa mutane zagin hadisan manzan Allah. Makari ya zo ya ɗora, ‘yan ƙur'aniyun suka zo suka ci gaba, ‘yan uwan Abdul Jabbar su ma suka ci gaba. Ana ta ƙoƙarin nuna wa mutane A'a fa, ku kiyaye hadisan Annabi ingantattu, ku daina su kansu. Kuma ka zo ka kwaso wannan zancen kaya ba, mutane sun ga cewa kun ka gani ko dama hadisan nan duk ƙarya ne, wanda kuma wallahi billahi al'azim ba hadisi ya karanta. Annabi ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqari yadribuna biha nas. Sai Annabi ya ce wa nisa'u, da wasu mataye, kasiyatun, za ka gansu ga sunan dai sun sa kaya. Na yi wa wasu daga shashin irin waɗannan matan nasiha cewa wannan abayar fa da kike sawa fa tsirara kike fa, ba addini ba ne, saboda yana nuna jikinki, tudun duwawunki, tudun nonanki, ana ganin ƙirjinki haka, kuma ita kanta ma ado ce. Sai ta ce min, amma fa malam fa duk jikina fa ba inda ya fito. Ita gani a tunaninta wai in ka sa kayan da duk jikinka ba ko leda ka sa kenan, baƙan leda ta kaɗaɗɗame jikinka, ko salatif aka ɗaya aka yi ta liƙa mata ya rufe jikinta gaba ɗaya, gani take to ya halatta ta fito a haka tunda babu inda ake ganin fatar jikinta. To gashi Annabi yana faɗa a hadisi, ice mata ‘yan wa'annan nau'in guda biyu na ‘yan wuta, akwai nisa'un, wasu mataye, kasiyatun, da kaya a jikinsu, amma ariyatun, tsirara suke, ji manzon Allah. Me yake nufi da wannan? Ga kayan sun sa, amma kayan ko a kan kansu kayan ado ne, ko kuma suna ta cikin kayan transparent ne, ana iya gano jikinta, shara-shakara kayan suke. Kamar yadda za a ga wasu sun sa kaya, tana tafa kana ganin ƙwaurukanta, shara-shara kayan suke, ko kuma kana ganin tudun jikinta, ga tudun duwawunta, ga tudun nonuwanta, ga tudun kaza ɗinta kana gani. To wa'annan su ne matan da da kaya a jikinsu amma tsirara suke. Annabi ya ce mumilatun ma'ilatun. Wasu malamai suka ce tana tafa tana karairaya, wasu malamai suka ce ita ta fanɗare kuma tana koya wa ‘yan uwanta mata fanɗara. Ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila. Annabi ya ce kawunansu kamar tozan manyan raƙuna. Haka za ka ga sun sa a bayan nan, sun ɗauki wani tsumma sun yi wani rolin aka suna tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ci gaba da bayani, ya ce wato ainihin la yadkhulnal janna, irin waɗannan nau'ika na mutane guda biyu ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, kuma ba za su taɓa jin ƙarshen aljanna ba, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ita kuwa aljanna ana fara jiyo ƙanshinta ne tun tafiyar saura tafiyar shekara 500 ka je aljanna, za ka fara jiyo ƙanshinta. Bi ma'ana ba za su shiga aljanna ba, kuma ba za su je kusa da aljanna tazarar tafiya 500 ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne wa'annan matan da suke sa a baya muna ganin su. Ya ku bayin Allah, wata abaya ce suke sa ta wadda take filla-filla da jikinsu, ta nuna ma ga kaza ɗinta, ga kaza ɗinta, ga tudun kaza ɗinta, ga kaza ɗinta, tana tafi. Abaya ce wadda za ka ga tana nuna ma tudun ɗuwaiwakansu suna tafi. Wata saboda rashin mutunci bayan ta sa ma sai ta kama wani zare ta sa ta ɗaure haka, jikinta ya ƙara fita. Wata kuma bata sa zaren ba, tana tafa za ta ringa kama da hannu tana ɗamewa, duwawunta yana ƙara fita. Wata kuma ko bata ma sa komai ba, tana tafa kana ganin duwawunta yana yawo a cikin wannan riga. Haka suke yawo a gari suna, tana da uwa, tana da uba, wataƙila tana da miji, tana da wa, tana da ƙani, ga dattijai a unguwarsu da malamai a unguwarsu, kowa ya ja baki ya yi shiru ya zuba waɗannan lalatattun maɓarnata masu yaɗa fasadi a ban ƙasa, ya zuba musu ido. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da in ta zo ba waɗanda suka yi zaluncin, suka yi rashin mutuncin kawai za ta shafa ba, gaba ɗaya Allah zai darkake ku. In an je lahira sai ya ware tsakuwa daga tsaba.
Allah yana ɗaga ƙafa ne ya yi haƙuri saboda irin wannan faɗakarwar. In Allah ya duba akwai waɗanda suka faɗakar, sai ya ɗaga ƙafa, ya jira, ya ƙyale. Amma in aka yi shiru, to Allah zai darkake mu ne baki ɗayanmu. Wata abaya ce suke sawa suna yawo da ita, wadda Allah bai yadda da ita ba, manzon Allah bai yadda da mace ta ringa yawo a haka ba. Menene ya fi tsanani na rashin mutunci irin mutum yana da'awar kamewa cewa ita musulma ce mumina, amma tana sa kayan da suke nuna jikinta filla-filla? Allah ko yana cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ce mai girma, kuma fanɗarewa hanyar Allah ne subhanahu wata'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, tattaunawan mu a huɗuba nan ta yau shine magana akan hijabi wanda shari'a ta yarda da shi. Hijabi sittirar mace wanda shari'a ta yarda da shi. Amma bala'i da sharri da yake yaɗuwa a wannan zamani na tabarruji da mata suke yi, abin yana yin yawa, yana nuna rashin kunya a tsakaninmu, yana nuna rashin ɗa'a ga wato ainihin Allah da manzon Allah. Mu sani ya ku bayin Allah masu girma, hijabi fa na musulunci ba wani tsimma ne da mace za ta yaga ta sa a ka ba. Ka san daga cikin jahilci wai ɗauka ake wannan rolin ɗin da suke wai hijabi. Kuma Turawa ne fa, tunda sun kasa raba mu da hijabin kai tsaye, sai suka fara nuna mana ai wadda ta yi rolin ma hijabi. Kuma saboda baƙin jahilci, mutane sun yi nisa da addininsu, sai suka yadda wai wannan hijabi. Ƙarya kike yi, da wadda ta yi wannan da wadda ta fito kanta ba komai, tazararsu ba ta da yawa. Gaba ɗayansu mutabarrijai ne a gurin Allah, kuma ‘yan wuta ne a gurin Allah, kuma ba za su shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hijabi ibada ce wadda wato ainihin tana da sharaɗai a addinin Allah. Daga cikin sharaɗanta malamai suka ce ayyastura jami'al badani. Suturar mace daga cikin sharaɗanta dole ta rufe jiki gaba ɗayansa sinkif, kar a ga ko'ina illa mastusniya, sai abin da Allah ya keɓance, kalwaji wal kaffai, kamar kewayen fuska da iya cikin tafukan hannaye. Shi ma malamai suka ce inda ba'dil ulama, a wajen wasu daga cikin malamai, amma wasu daga cikin malamai ta suka yi har fuskar ta sai ta rufe, sai ta sa niqab, ido ɗaya kawai za ta fito da shi na kallon hanya. Haka wasu malamai suka ce. Saboda me? Saboda Allah ya ce, ya gaya wa manzon Allah ya ce wa kullil mu'minati, ka gaya wa muminai mata ya Muhammadu, yaghdudna min absarihinna, su dinga ƙasa ƙasa da ganinsu, kada su ringa kallon mazan da ba nasu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjinsu daga zina, wala yubdina zinatahunna, kada su ringa nuna adansu da kwalliyarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ba makawa ya bayyana. To a nan ne wasu malamai suka makale suka ce illa ma zahara minha, fuskar ta, kewayen fuskarta da tafukan hannunta, in ji wasu malamai. Amma dole ta rufe jikinta sinkif, kuma rufe jikin nata da abin da za ta rufe jikinta kar ya zama ado ne. Kamar yanzu wata ta ɗinka kaya ta rufe jikinta sinkif, ba a gano komai, amma da atamfa, atamfa ya do da ado a jikinta, tabarruji ne. Haka ma tsirara take. Ko kuma da shadda, ga zanen adon shadda a jiki, shi ma tabarruji ne, tsirara kiki. Imamu Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, annabi yake cewa man jarra thawbahu khuyala, duk wanda yake jan tufafinsa da taƙama, tufafinsa ya sauka ƙasa, yana jan sai wuce idan sawu, khuyala, yana mai taƙama, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah ko kallonsa ba zai ba kallo na rahama ranar alkiyama.
Kawai Ummu Salama tana wajen. Sai Ummu Salama ta ce, "Fa kaifa yasna'na nisa'u bi dhuyulihinna? Ya manzan Allah, idan haramun ne mutum ya ja tufafinsa a ƙasa, to yaya mata za su yi da jelar tufafinsu?" Ka kalli Ummu Salama, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su asali tufafin mata sai ya sauka ƙar ƙasan da suna tafa suna jan sa a ƙar. Sai ta ji an zo an ce kuma wanda ya ja tufafi a ƙasa ga kuma makomarsa. Sai ta ce, "Ya Rasulallah, to mu kuma ya zami?" Wai su in ka lura fa, su matan mumene sahabbai, su suna neman a ba su damar rufe jikinsu ne. Mu kuma matanmu suna neman a ba su dama su saba wa Allah da manzon Allah ne su buɗe jikinsu. Shi yasa Ummu Salama sai ta ga, a to yanzu an ce ba za mu ja tufafinmu ba kenan, mu janye shi sama kenan, a ringa ganin mana kafafuwanmu. Sai ta ce, to yaya mata kuma za su yi bizuyulihinna? Ka ji abin da Annabi ya ce. Sai Annabi ya ce, yurkhina shibran, su saki kayan nasu ya ringa jan ƙasa ɗani ɗaya, ɗani ɗaya. Bari ka ji wata magana. Sai Ummu Salama ta ce da manzon Allah, izan tankashifu aqdamuhunna. To ai kwan haka ne ya Rasulullah, diddigen dunduniyarsu za ta bayyana, tana tafa ana ganin dunduniyarsu kenan fa ya Rasulullah. Wai ita nan tana karewa ne fa, mu fa sai an ba mu dama mun rufe fa jikin mu fa. Idan aka ce ɗani ɗaya fa ya Rasulullah, fa dunduniyar mu fa muna tafiya kenan ana ganin ta fa ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce izan kai, sai Annabi ya ce fa yurkhinahu zira'an. To shikenan, su sake shi ya ringa jan ƙasa tsawon zira'i ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ga abin da zai nuna ma ita fa Ummu Salama tana yaƙi ne a ba su dama su rufe jikinsu. Sai Annabi ya ce la yasidna alaihi, kada su ƙara sama da haka. Kaman ya lura ita za ta fa nemi fa a fa ba su fa su fi haka fa, su sai sun rufe fa sun kif. Sai Annabi ya ce to ba ƙari iyana. Ka kwatanta matanmu na yanzu, ka kwatanta kuma wannan tattauna tsakanin Ummu Salama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matanmu da an ce wai Ummu Salama, sai su ce Allah ya samu adanshin su, ƙarya kuke matsiyata mayaudara. Ta ya za a yi ku saba wa manzan Allah, ku saba wa Allah, ku saba wa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi maganar su kuma ku ce wai za ku shiga aljanna tare da su? Wani mara mutuncin ma sai ka ji yana cewa wai aljannan ma, sai ka ji tana cewa wai aljannan ma a bata irin ta Aisha, wai aljannan ma a bata irin ta Zainab bintu Jahash. Lokaci ba zai ba mu dama mu je ƙarshen huɗubar a wannan sati ba. Insha Allahu za mu ɗora akan wannan huɗuba sati na gaba. Allah ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya shiryar da matayenmu. Allah ya dawo da musulmi kan ɗabi'u na dattako da manzon Allah ya tafi ya bar wannan al'umma a kai. Allah ya fahimtar da mu addininmu, ya ba mu ikon yi masa ɗa'a. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu damuna mai amfani. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu su taimake mu. Allah in za su taimake mu, ka taimake su su taimake mu. Allah in za su cuce mu, Allah ka riƙe hannunsu, kar ka bar su su cuce mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.